Ga wannan hayaniyar da Najeriya ta samu kanta ko? Wallahi sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro ƙara rikita ta za su yi. Malaman musulunci za a samu. But unfortunately for the government, when it's declared the ulamas as the number one enemy, sai gwamnati ta koma tana faɗa da malamai. Don haka malaman Najeriya sai suka yi shiru, sai suka batta. Ba dai tana da sojoji ba? Shekaran jiya da ya faru, sojoji ne tari guda, gayya guda, daga Maiduguri suka to Damaturu. Waɗannan yara suka biyo su, suka zo suka yi kukan kura a kansu, suka mutu gaba ɗaya. To kaji sojojin kenan da za su tafi tsara wani wuri, akan hanyar waɗannan yaran sun je sun kashe su. Amma da za a zuwa zauna da malamai, malamai yaya wannan abu, yaya kaza, yaya kaza, sai su ce musulunci ga yadda ya tsara, ga yadda ya ce, ga yadda ya ce, ga yadda ya ce. So matsalar ko ba matsala ce ta jami'an tsaro ba, Allah ba za su iya maganinta ba. Jami'an tsaro mafi iyawa da ƙarfi a duk duniya a yanzu su ne Amerikawa. Ku je ku ga ya suka iya da Afghanistan. Har yanzu ba su iya wa Afghanistan, 5% na Afghanistan ba su iya ba. Har yanzu 'yan Taliban su suke ruling kashi 70% na ƙasar Afghanistan. Ina jami'an tsaron? Sun zo ta sama, sun zo ta ƙasa, sun zo ta ruwa, sun zo da na'urori da za su shiga kogo, duk sun gama. Yau mako 2 da ya wuce, menene shi wannan yake cewa? Hamid Karzai, shugaban da Amerika ta naɗa wa Afghanistan, yake cewa yake don Allah Mulla Umar ya zo ya shiga siyasa, ya zo ya takara, a zauna lafiya. Wai an gaji ne. To idan ya zama jami'an tsaro da sojoji da kayan aiki da fasahar zamani a ƙarƙashin hukumar NASA, wani lokacin America za ta yi amfani da GPRS ne sai ta detecting inda 'yan Alka'ida ko 'yan Taliban suke. Wani lokaci za ta yi amfani da Google satellite ta iya ganowa, amma mutanen nan sun gallabe ta. Me kake tunani? Walkie talkie, akwai ɗan sandan da bai iya aiki da shi ba a Najeriya, kuma an aje shi a wata kwana an ce wai ya jira saboda ba ana zaton za a buga bomb. Walkie talkie in ka bashi bai san yadda ake aiki da shi ba. So ɗan sanda ba za su iya gwamnatin Najeriya wannan aikin ba, sojoji ba za su iya ba, don za su zo ne bil unuf, za su yi ne da ƙarfin tsiya. Don haka sai su wayi gari hatta waɗanda za su taimaka musu sai su ƙuntata musu. Da haka sai kowa ya runguma hannu, ana ji ana gani sai bala'in ya ta faruwa. Don haka ku kiyaye, kamar yadda ka ji musulunci yana samar da zaman lafiya tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin masu kuɗi da talakawa, tsakanin mata aure da mijinta, musulunci yana samar da zaman lafiya tsakanin Bayahude da Kirista, musulunci yana samar da lafiya tsakanin 'yan siyasa da talakawa. Wallahi al'azim, musulunci ne kawai solution to these problems. Kuma in ka ƙi, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Akwai gwamnan da ya amfani da ƙarfin tsiya irin gwamnan SARS na Borno? Babu. Amma yanzu Bornon ta fi ƙarfin shi. Garinsu da aka haife shi, wata 2 da suka wuce ya je garin, gidan shi, gidan uban shi bai iya kwana ba, ya je kwana gidan abokin shi. Gari na wayewa aka je a kashe abokin, aka buga bam a gidan abokin. Mana yau ba inda zai zauna a jihar su, a garin su, a anguwar su, a gidan uban shi, a gidan shi. Wace irin rayuwa ce? Ba ya gama amfani da ƙarfin ba? Saboda haka wallahi ba ƙarfi ne zai maganin duk wata fitina ba. Addinin musulunci Allah ya kawo shi ne don ya maganin komai wallahi. Yanzu nan kai me kake tunani ba don addinin musulunci ba? Kuna jin Zaria ba ita ce za ta zama cibiyar wannan fitinar ba? Mun ce za ta zama, kai baka sani ba. Amma aka yi amfani da addinin musulunci, kowa ya natsu, sai ya zama gashi Allah ya zaunar da mu lafiya. To amma har yanzu mutanen nan da yake karatun bai wadace su ba na boko, sun kasa fahimta. Shin ba musulunci ba ne? Musulunci ne. Don haka kun ga wannan samar da zaman lafiyar da musulunci tsakanin masu wadata da talakawa, to musuluncin nan shi ne kawai zai iya. Amma duk waɗannan laccoci, ku gayyato professor ne, a gayyato wane strategic studies, a gayyato duk su zo su gama turanci su shanye muku mirinda a wurin taro. Wallahi al'azim ba za su iya kawo solution ba.
Don za su zo ne kawai suna ba da tarihi, yana wani yanga, yana wani kaza, amma musulunci shine yake da irin nashi tsare-tsare. Allah madaukakin sarki ya taimaka.